Sunana Barista Muntari Garba Dandago, ni ne kwamishina legal na hukumar zaɓe ta jihar Kano mai zaman kanta. Abin da ya faru yau, akwai ƙararraki da aka daga aka kawo nan zuwa Court of Appeal kan maganar hukunce-hukunce da shi Federal High Court ta Kano ƙarƙashin mai shari'a da samu da ya yi. Mu mun yi appeal a abubuwa guda uku, su kuma sun yi appeal a guda ɗaya. So kuma alhamdulillahi, ina mai farin cikin sanar da mutanen Kano wannan kotu mai adalci ta tabbatar musu da abin da suka zaɓa, ta rubuta duk wani hukunci da shi a mabudayi akan cewa ba mu cancanta mu wa'anda aka naɗa mu mai gudanar zaɓe ba. Kotu ta yi watsi da wani, ta ce ba shi da wuri. Sannan maganar 'yan takarkari da zaɓen da aka yi, shi ma ta ce ya tabbata, ya zama halattacce. Sannan maganar kes da shi Barista Alatu ya shigar kan maganar cewa su suka kamata su kawo 'yan takarkari, ba jam'iyya mai littafi ba ko kuma jam'iyya ta ɓangaren Madugu ba, ita ma kotu ta ce wannan interparty abu ne, ta yi watsi da shi. So duk abubuwan da aka tabbatar yanzu shine duk abubuwan da jam'iyya wacce ta ci zaɓe ta yi su aka tabbatar a yau. Aka ce shi wancan alƙali na Federal Court ba shi da hurumi ya yi magana ko ya yi abubuwan da ya yi, saboda haka aka kori, aka soke hukuncinsa gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya faru. Ba magana giran a nan yau, ba magana giran ba, ba magana giran a wannan abin da aka yi. Magana giran yana can a har yanzu ba a gama ba, yana Federal High Court ta Kano har yanzu.
To menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano a daidai wannan lokaci?
Yawa, sako na al'umma shine ina ƙara kira ga mutanen jihar Kano su ci gaba da goyawa ita wannan hukuma mai zaman kanta ta hukumar zaɓe baya kamar da suka goya mata baya. Kuma alhamdulillah, zaɓen da suka fito suka yi ya tabbata kuma ya zama halattacce. Kuma wannan ba ƙaramar nasara ba ce ga mutanen Kano da Najeriya gaba ɗaya, don kamar da kowa ya sani, ba inda aka yi zaɓe sahihi a Najeriya na lokacin mai irin Kano, kuma gashi Allah ya tabbatar da shi. Wannan muna godiya ga jama'ar Kano, muna godiya kuma da shi shugabanmu na hukumar zaɓe, Profesa Sani Malumfashi, saboda irin wannan jajircewa da yi, da kuma duk ma'aikatan ita wannan hukuma mai albarka. Muna kare wa mutanen Kano godiya. Ma'asalam.